Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Jini Ɗaya wanda Aisha Imbi ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Babbar kotun tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawa. Fitowa ta yi daga cikin motar 'yan sanda yayin da hannayenta ke sanye da handcuff. Nan 'yan sandan suka kalle ta tare da yi mata nuni da ta yi gaba. Tafiya ta fara yi cikin kasala da fawwala wa Allah lamuranta. Take mutanen wajen suka fara tufa albarkacin bakinsu a kanta yayin da suke Allah wadai da halinta. Kare ta 'yan sandan wajen suka shiga yi gudun kar wani a cikin jama'ar wajen ya yi ƙoƙarin illata ta. Shigar da ita cikin kotun suka yi mai matuƙar girman gaske. Cikin kotun ya kasance mai matuƙar faɗin gaske. Benci da wajen tsayawar shaida kake gani tare da kujeru, tebura, ƙofofi. Sai ƙaramin tebur don wakilin kotu kusa da bencin alƙali, sai kuma wani katakon shinge da masu ƙara suke shiga. Gefe guda kuma jama'a ne da 'yan sanda yayin da lauyoyi suke tsaye tare da alƙalai. Kallon sa alƙalin ya yi tare da ba su damar zama. Zama kowannensu ya yi yayin da kotun ta yi shiru tamkar babu wani ɗan adam da ke cikinta. Mai da kallon sa alƙali ya yi kan wadda ake tuhuma yayin da ya bata umarnin da ta fito gaban kotu domin jin hukuncin da aka yanke mata. Jiki a sanyaye ta miƙe tsaye ta nufi gaban kotun tana mai fuskantar jama'ar da ke cikin wajen. Magana alƙalin ya fara yi kamar haka. A bisa hujjoji da muka yi la'akari da su, bisa dogaro da abubuwan da aka bayyana, tare da ƙwaƙƙwaran binciken cewar Miss Laila Abdullahi tana amfani ne da kamfaninta da kuma sunan tana taimakon talakawa, bayan kuma safarar yara da take yi tare da aika mata ƙasashen waje domin yin karuwanci, suna samar mata da kuɗaɗe tare da miyagun ƙwayoyi da kayan maye wanda duk mun sani cewa doka ta haramta yin hakan. Don haka, wannan kotu mai albarka ta yanke nan da sati ɗaya za a yi mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Yana kaiwa nan kwamitin alƙalai suka miƙe tsaye tare da faɗin kotu. Jin hakan ya sa kowa ya fita daga cikin kotun, yayin da kowa ke farin ciki tare da murnar hukuncin da kotun ta yanke mata. Fitowa Miss Laila Abdullahi ta yi, hawaye na bin kan kuncinta. Gefe guda kuma mutane ne a tsaitsaye suna mata tofin alatsi ne. Shigar da ita jami'ai suka yi cikin motar 'yan sanda yayin da aka nufi can prison da ita. Bayan wasu kwanaki, warders suka fito da ita jikinta sanye da kayan magarƙama, tare da nufar inda za a rataye ta. Kuka sosai take yi, tamkar ranta zai fita. A lokacin da take ji ina ma ta samu koda mutum ɗaya ne wanda zai yarda cewa bata aikata miyagun laifukan da ake tuhumarta da su ba. Sai da aka kai ta har inda za a rataye ta, nan take mai zartarwa ya fito da igiya yayin da aka ɗaure igiyar a sama. Sannan aka ɗauki abin rufe fuska aka rufe mata fuska da baki. Sannan aka saka ta a saitin igiyar tana ihu tana kururuwa. A firgice ta farka daga mummunan mafarkin da take yi, yayin da zufa suka fara keto mata ta kowane sashi na jikinta, yayin da damuwa da tashin hankali suka bi suka cunkushe guri guda a zuciyarta. Nan da nan zuciyarta ta shiga bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Dafe cikinta ta yi wanda ya kumburo sosai, alamun cewa tana da juna biyu. Sosai ta ji gaba ɗaya jikinta sun yi mata nauyi, yayin da ta kasa motsa ko da ɗan yatsan ƙafarta ne saboda tsananin azaba da raɗaɗi na ciwon da ke tattare da ita. Jin alamun motsin mutum daga bayanta ya sa ta yi sauran waigawa, nan ta haɗa idanu da gandirobas ɗin da ke tsaye ƙiƙam a kanta. Take zuciyarta ta ƙara faɗuwa a karo na biyu, don ta tabbatar cewa sun zo ne domin tafiya da ita kotu. Kallon su ta yi, hawaye na bin kuncinta ta ce, "Don Allah ku yi min wata alfarma. Ina so kafin ku kai ni kotu a yanke min hukunci, ɗaya daga cikin ku ya ara min waya na kira ‘yan uwana don Allah." Kallon juna gandirebobin suka yi, yayin da ɗaya daga cikinsu ya kalle ta ya ce, "Kotu bata ba mu damar yin hakan ba, don haka kada ki ce za ki yi wani yunƙuri a nan wajen, idan ba haka ba za mu samu bindiga mu harbe ki, don haka ki biyayya kawai." Jiki a sanye ta miƙe, jikinta sanye da tufafin 'yan kurkuku, yayin da ta miƙa hannunta gaba. Ɗaya daga cikinsu ne ya sanya mata ankwa a hannunta, sannan suka fice daga cikin wajen. Ɓangare guda kuma sauran matan cikin kurkukun suka bi ta da kallo. Cikin motar 'yan sanda ta shiga yayin da suka nufi kotu da ita, tunda suka fara tafiya take ta istighfari tare da salati har suka isa kotun. Parking police ɗin suka yi, duk idanuwan jama'a a kansu yayin da suke jiran fitowar Miss Laila Abdullahi. Fitowa ta yi daga cikin motar, ba zato ba tsammani ta ji saukar dutse a kanta. Dafe kan nata ta yi cikin raɗaɗi, hawaye na zarya akan fuskarta. Nan da nan mutane suka fara jifanta da duwatsu tare da fara Allah wadai da halinta. Ganin hakan ya sa jami'ai suka shiga kare ta har aka shigar da ita cikin kotu. 'Yan jarida da jama'a ne gaba ɗaya suka karaɗe gaban kotun yayin da ko ina 'yan sanda da sojoji kake gani hannunsu riƙe da bindigu don riƙe mutane akan madafun iko. "Muna buƙatar adalci, muna buƙatar adalci."
Kalmomin da jama'ar wajen ke nanatawa kenan. Dab da wani dattijo wasu 'yan jarida suka nufa tare da saita mic saitin bakinsa, sannan suka ce, "Bawan Allah, menene sunanka?" Amsa dattijon ya basu da cewa, "Sunana Namadi." Tambayarsa 'yan jaridar suka ƙara yi a karo na biyu da cewa, "Akan wani laifi ne kuke tuhumar wannan matar da shi, kuma me yasa kuke jifanta?" Dattijon ya ce, "Muna tuhumar ta ne da ƙwamushe yaranmu tana safararsu. Dukkaninmu muna buƙatar wannan kotun ta yi mana adalci akan zalunci da yaudararmu da ta yi. Ta ɓata rayukan 'ya'yanmu mata, ta kashe mana 'ya'yanmu, yayin da take saka wasu yaranmu suna mata safarar miyagun ƙwayoyi. Muna tunanin cewa mun samu wakiliya mai share kuka da baƙin cikinmu. Ashe ashe muguwa ce, shigo-shigo ba zarfi ta yi mana. Ta yi mana alƙawarin cewa za ta horar da 'ya'yanmu kuma za ta ba su aiki a kamfaninta. Ashe ta riƙe 'ya'yanmu ne domin ta kai su wasu ƙasashe domin samar mata kuɗaɗe ta hanyar karuwanci. Don haka, muna son a bi mana haƙƙinmu akan abin da aka aikata mana." Ya faɗa yana mai fashewa da kuka, sannan ya ƙara da cewa, "Ta cuce mu, ta zalunce mu. Mun ɗora mata yardar mu ta hanyar ba ta amanar 'ya'yanmu. In dai har kotu ba ta yanke mata hukunci ba, to tabbas sai mun kashe ta." Mai da kallonta ɗaya daga cikin 'yan jaridan ta yi kan kyamara sannan ta ce, "Jama'a, fatan kun ji abin da wannan dattijon ya faɗa kan cewar suna zargin Miss Laila Abdullahi da aikata laifin safarar yara da safarar miyagun ƙwayoyi. Neman gaskiya da amfanin jama'a, bayyana zalunci, yin rahoto da gaskiya da daidaito, kare 'yancin jama'a da kare mutuncin ɗan adam. Duk a wannan kotu mai alfarma muke samun sa, don haka mu jira hukunci kawai." Shigar su cikin kotun ke da wuya, alƙali ya shigo cikin kotun sannan ya zauna. Umarni alƙalin ya bada Miss Laila Muhammad ta fito gaban kotu. Fitowa kuwa ta yi tare da tsayuwa a wajen akwatin shaida, yayin da 'yan sanda suka tsaya daga bayanta. Buɗe littafi alƙali ya yi tare da yin rubuce-rubuce a ciki, ya ba magatakardar daman tashi. Miƙewa magatakardan ya yi tsaye sannan ya ce, "Assalamu alaikum, barka da safiya, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya." Ɗaukar takardar da alƙalin ya miƙa mai yayi sannan ya ce, "A wannan rana ta Litinin, 1 ga watan Fabrairu, a wannan kotu ta mai ɗimbin albarka, za mu ci gaba da sauraron ƙarar da wasu suka kawo bisa zargin aikata wannan laifi, kuma a wannan rana za a yi zama na ƙarshe na sauraron shari'ar Miss Laila Abdullahi, wacce ake tuhuma da safarar yara da salwantar da su. Shin ko lauyan Miss Laila Abdullahi yana nan? Da kuma lauyan da ke kare wanda suke tuhumar Miss Laila Abdullahi? Idan gaba ɗaya kuna kusa, muna buƙatar ku miƙe tsaye." Miƙewa lauyan da ke kare Miss Laila Abdullahi ya yi tare da bashi amsa da cewa, "Eh, ina nan," yayin da ɗaya tsagin shi ma ya miƙe tsaye. Magatakardan ya ce, "Bayan hujjoji da aka gabatar a gaban kotu cikin zaman da ya gabata na ɗaya da na biyu da na uku, kotu za ta bayyana matsayinta akan wannan shari'ar." Kallon lauyoyin da ke kare kowane ɓari alƙalin ya yi sannan ya ce, "Shin akwai wata hujja da za ku gabatar ko babu?" Amsawa suka yi da babu. Ya ɗauki littafin da ke kan tebur ɗinsa sannan ya ce, "Bisa la'akari da hujjojin da suka bayyana a gaban kotu, waɗannan hujjojin duk suna nuna cewa abin da ake tuhumar Miss Laila Abdullahi gaskiya ne. Laifin ta riga ta aikata, kuma babu wata cikakkiyar hujja da lauyanta ya bayar ƙwaƙƙwara da za ta gamsar da kotu cewa ba ita ce ta aikata wannan laifi ba. Don haka wannan kotu mai alfarma za ta yanke mata hukunci kamar haka. Bisa duba da aka yi da halin da take ciki na juna biyu, wannan kotu ta ba da umarnin cewa ba za a rataye ta ba har sai ta haifi abin da ke cikinta. Sannan wannan kotu mai alfarma ta ba da umarnin cewa Miss Laila Abdullahi ta samu kulawa daga likitoci da kuma cikin kurkuku tare da bata abinci mai kyau har lokacin da za ta haifi abin da ke cikinta, kuma nan da shekaru 5 masu zuwa za a rataye ta." Nan kwamitin alkali ya tashi tare da cewa kotu. Miƙewa duka jama'a suka yi a lokacin da babu wanda ya ji daɗin wannan hukunci da alkali ya yanke. Sun so a ce nan take zai ba da umarnin da a rataye ta, sai kuma suka ji akasin hakan sakamakon cikin da ke jikinta. Fita jama'a suka yi daga cikin kotun yayin da jama'a suka fito da Miss Laila Abdullahi tare da nufar inda motar 'yan sanda ke a fake. Ba zato ta ji saukar mari akan fuskarta, saurin dafa kuncinta Miss Laila ta yi, sannan ta kalli matar, hawaye na bin kuncinta ta ce, "Allah ya tsine miki albarka, munafuka, maciya amanar ƙasa. Dole ki girbi abin da kika shuka." Ganin suna tunkarar inda Miss Laila Abdullahi take yasa jami'ai suka fara kare ta yayin da suka shigar da ita cikin mota. Nan take suka ji saukar takalma a kan jikinsu yayin da suka fara bubbuga jikin motar da Miss Laila Abdullahi ke ciki. Rubda ciki Miss Laila ta yi tare da fara rusa kuka. Kukan da take yi ba saboda cin mutuncin da jama'a suka yi mata ba ne. Tana kuka ne bisa ga nadama da kuma takaicin abin da ya sa ta yadda da mutane. Hakika yarda da ta baiwa mutane Shi ne ya yi silar tarwatsewar rayuwarta, shi ne mafari kuma ƙarshe na rugujewar rayuwarta. Tabbas ta aikata babbar da na sani a cikin rayuwarta. Tunda suka fara tafiya babu abin da take yi sai kuka har suka isa harabar kurkukun da ita. Fakin ɗaya daga cikin 'yan sandan ya yi, kafin daga bisani gaba ɗaya suka fito daga cikin motar. Yayin da wadas mata suka nufo motar tare da buɗewa, suka fito da Miss Laila Abdullahi waje tare da shigar da ita cikin kurkukun mata, wato ɓangaren mata, sannan suka kulle ƙofar ta waje. Guri Miss Laila Abdullahi ta samu ta zauna, yayin da ta shiga yin tunanin ko a wani hali 'yan uwanta suke yanzu. Motsi ta jiyo daga bayanta, ta yi saurin waigawa tare da zuba idanuwanta akan matar, wacce ba za ta wuce shekaru 40 zuwa sama ba a duniya. Murmushi matar da ke gefenta ta yi sannan ta ce, "Kada ki ji tsoro kin ji, ni suna na Binta, ni ma kamar ke nake lokacin da aka kawo ni cikin kurkukun nan. Na dinga kuka ba tare da na aikata wani laifi ba. Sannan ina ji ina gani na kasa aiwatar da komai don na fito da gaskiyar al'amari. Abin takaici ma ke kina da juna biyu, kar ki damu kin ji, zan kula da ke tamkar 'yar uwa har ki sauka lafiya." Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Miss Laila Abdullahi ta yi sannan ta ce, "Na gode sosai 'yar uwa," ta faɗa tare da kallon Hajiya Binta ta ce, "A gaba ɗaya magarƙamar nan ke kaɗai ce wacce na gani na ji hankalina ya kwanta da ita. Hakan yasa nake so na faɗa miki sirrina wanda ko bayan raina ina so za ki taimaka min. Akwai kundin labarin rayuwata a cikin library na a prison ɗin nan. Ina so bayan na haihu an yanke min hukunci, ki saka a bawa ɗana ko ‘yar da zan haifa wannan littafin. DPO ya riga da ya san da wannan littafin. Ko baki gane ba, idan kika buƙaci a bawa jini na wannan littafin za a ba da. Ina fata za ki yi min wannan taimakon." Kallonta Hajiya Binta ta yi ta ce, "Menene a cikin littafin?" Murmushi Miss Laila Abdullahi ta yi, sannan ta bata amsa da cewa, "Tarihina da mafarin lamarin dukkan abin da ya shafi rayuwata da kuma abubuwa da dama wanda baki ba zai iya zayyanawa ba. Duka su ne a ciki. Ina son ki adana min shi ko bayan raina idan ina da rabon haihuwa a duniya. Don Allah ki ba waɗanda na haifa wannan littafin kin ji? Domin ya san wane ne shi. Idan ma mace ce ki bata domin sanin wace ce mahaifiyarta da kuma ita kanta." "Kai maza ku taso ku yi aiki," cewar wata wada a cikin kurkukun. Miƙewa suka yi yayin da Hajiya Binta ta ɓoye littafin a ƙarƙashin filanta. Kana suka fice daga cikin ɗakin da suke ciki. Bayan watanni 3 kwance take yayin da take jin bayanta na yi mata ciwo. Ga wata iriyar azababbiyar ciwon mara da ta bi ta addabe ta. Yayin da ciki wanda ya tartsatso a gaba yake faman motsi. Nan take ta saki wata iriyar razananniyar ƙara. A firgice matan da ke cikin magarƙamar suka nufi inda take yayin da suka shiga bata taimakon gaggawa. Take suka haɗa rufi da tsumma tare da zagaye wajen. Nan da nan mutane suka cinkushe guri ɗaya. Cikin tsananin azaba na naƙuda take nishi tare da fusgar da iska mai zafi yayin da numfashinta yake ƙoƙarin sarƙewa. Ganin haka yasa Hajiya Binta ta fara danna mata cikin tana ihu yayin da sauran mutane suka shiga yi mata addu'ar sauka lafiya. Ganin tana ƙoƙarin rufe idanuwanta yasa Hajiya Binta ta yayyafa mata ruwa tare da ta taɓa fuskarta. Gani ta yi gaba ɗaya ƙarfinta ya ƙare yayin da ɗan da ke cikinta ya kasa fitowa. Ba zato suka ji kukan jaririya, nan take farin ciki ya lulluɓe fuskokinsu yayin da suka shiga yi wa Allah godiya. Ɗaukar jaririyar Hajiya Binta ta yi sannan ta ce, "Masha Allah, Ubangiji ya albarkaci rayuwarki," ta faɗa tare da miƙa wa ɗaya daga cikin matan magarƙamar. Suka sanya jaririyar a cikin tsumma tare da rufe ta. Sannan Hajiya Binta ta ɗauki mahaifar yarinyar wanda aka yanke. Haka rami ta yi a can bayan magarƙamar ta binne. Mai da kallonta kan Miss Laila Hajiya Binta ta yi. Nan take Miss Laila ta kuma fashewa da wata irin azababbiyar ƙara mai matuƙar razanarwa. Cikin kiɗima da firgici kowannensu ya mai da kallonsa kanta yayin da suka ga Laila ta ci gaba da naƙuda. Zaro idanuwa waje Hajiya Binta ta yi cikin farin ciki ta ce, "Kenan ba guda ɗaya bace, akwai wata a ciki? Allah mun gode maka da ka albarkaci wannan baiwa taka da 'ya'ya waɗanda su ne za su zamo gata da kuma abin alfaharinta." Ganin Miss Laila ta kasa nishi alamun ta gaji sosai, kuma gashi ta zubar da jini. Hakan ya sa wata dabara ta faɗo wa Hajiya Binta. Miƙewa ta yi yayin da sauran matan da wada suka bi ta da kallo. Wani babban bokiti ta ɗauka mai matuƙar faɗi da girma, ta cika bokitin tsaf da ruwa, tare da ƙoƙarin jan bokitin ta nufa inda Laila take. Ganin ta kasa ya sa da suka taimaka mata. Ta ɗauki ruwan yayin da suka kai har gaban Miss Laila. Ajiyewa suka yi, suka cicciɓe ta tare da saka ta a cikin wannan ruwa. Nan ta ci gaba da naƙuda yayin da jariri ya ƙi fitowa. Sai ta ɗauki awanni 2 tana abu ɗaya ba tare da an ji labarin komai ba. Zama kawai Hajiya Binta ta yi tare da girgiza kanta ta ce, ba za ta iya haihuwa da kanta ba, saboda bata samu kulawar da take buƙata ba. Wannan aikin ba namu ba ne, dole likitoci ne za su yi wannan aikin.
Kuma wannan ba maganar kawo likitoci kurkuku ba ne. Tana buƙatar a kai ta asibiti yanzun nan kafin lokaci ya ƙure. Ɗaya daga cikin warders ɗin ce ta kalli Hajiya Binta ta ce, "Asibiti kuma? Ta yaya za mu fitar da ita daga cikin kurkuku bayan ita ɗin babbar mai laifi ce, kuma kotu bata ba mu damar aiwatar da hakan ba? Kafin hakan ta faru, dole sai da sa hannun kotun tukunna, sannan za mu iya fitar da ita." Cikin ɓacin rai Hajiya Binta ta kalle ta ta ce, "Wato ta mutu a gaban idanunmu kenan ko? Kotun banza, kotun wofi, na bi kotu da gudu. Idan ta rasa rayuwarta ba tare da haifar abin da ke cikinta ba, shin kun san da cewar ko kuka ja? Saboda kuna ji kuna gani tana buƙatar agaji, kuka ƙi agaza mata. Sannan kuma wallahi idan ta mutu, sai kun fuskanci mummunar huƙuba. Don haka, ku je a haɗa jami'ai a tafi da ita asibitin maza maza yanzun nan." Cikin ƙanƙanin lokaci, warders suka tara jami'ai, yayin da aka ɗauki Miss Laila Abdullahi, aka shigar da ita cikin mota. Rike hannun Hajiya Binta Laila ta yi sannan ta ce, "Ga amanar ‘yata na baki, ki kula min da ita tamkar ‘yar cikinki, sannan kada ki taɓa faɗa mata cewar ke ɗin ba mahaifiyarta ba ce, har sai ta kai munzalin sanin hakan. Ina son ki gano inda mahaifinta yake." Tana kaiwa nan ta saki hannunta alamun ta suma. Jikin Hajiya Binta ne yayi sanyi yayin da ta kalli jaririyar da ke hannunta cikin tausayawa. Ta da motar jami'ai suka yi yayin da suka fitar da ita daga cikin magarƙamar suka nufi babban asibitin. Tunda suka shiga cikin asibitin mutane ke bin su da kallo, ganin Miss Laila ce a cikin motar. Nan da nan labari ya zagaye gari cewar Miss Laila Abdullahi tana cikin International Hospital za ta haihu, yayin da 'yan jarida suka cika wajen domin ɗaukar rahoto da bayanai. Ɓangare guda kuma jami'ai sun zagaye asibitin hannunsu riƙe da bindigu. Fitowa nurses suka yi da gadon ɗaukar marasa lafiya, sannan suka ɗora ta a kai tare da shigar da ita labor room da shirya ƙwararrun likitoci domin karɓar haihuwa. Nan likitoci suka shiga cikin labor room ɗin da aka ajiye ta, sannan suka fara gudanar da aikinsu, yayin da suka canja mata kayan da ke jikinta suka sanya mata na marasa lafiya, sannan suka saka mata ƙarin ruwa. Su kuma suka saka hand gloves da face mask tare da hular kai. Ganin sai naƙuda take yi ta kasa haihuwa, yasa suka yi scanning ɗin cikinta. Nan take suka gano cewar ai ba guda ɗaya bane a cikinta, yara biyu ne. Ganin haka yasa daga cikin likitocin faɗin ba za ta iya haihuwa da kanta ba, dole ne a yi mata operation idan har ana son ceto rayuwarta da kuma yaran da ke cikinta. A halin yanzu jininta ya zuba sosai, dole muna buƙatar wanda zai yi donating ɗin jini domin a ƙara mata don kada ta rasa rayuwarta. Don haka dole ne mu yi mata operation domin mu ceci rayuwarta, a cewar wannan likitan. Jin hakan ya sa suka kwaso kayan aiki yayin da aka canja mata position tare da direction na haihuwa, sannan suka yi mata allurar kashe zafi da kuma raɗaɗi. Daga bisani suka yi mata allurar bacci. Ganin bacci ya ɗauke ta ne yasa suka fara gudanar da aikin cikin ƙwarewa. Suka tsaga cikinta tare da fiddo yaran da ke ciki. Kukan jariran ne ya gauraye gaba ɗaya cikin ɗakin. Hamdala likitocin suka yi ganin sun yi nasarar ceto yaran da kuma mahaifiyarsu. Nan take ɗaya daga cikin likitocin ya ɗauki ɗaya daga cikin jariran ya raba ta da mahaifar. A hankali ya fara ɗaga mahaifar kaɗan-kaɗan, bai dakata ba har sai da ya ga mahaifar ta cire. Ajiye jaririyar ya yi, sannan ya ɗauki ɗaya jaririyar ya cire mata mahaifar kamar yadda ya wata farko. Ɗaukar towel suka yi sannan suka saka su a ciki, yayin da suka ajiye su a kusa da Miss Laila. Kallon jariran likitoci suka shiga yi ganin yadda Ubangiji ya yi musu baiwa ta halitta. Juyawa suka yi tare da ficewa daga cikin ɗakin, suka bar iya Miss Laila Abdullahi da jariranta. A hankali ta fara buɗe idanuwanta tana limshe su, yayin da ta ji dukkan gaɓoɓin jikinta na yi mata ciwo. Ta miƙe zaune tare da mai da kallonta akan jariran. Murmushi wanda ya fi kuka ciwo ta yi, ta rintse idanuwanta, jin yadda mararta ke mata mugun ciwo. Ɗaukar jariran ta yi tare da ƙura musu idanu, ta zaro idanuwanta waje, ganin kowace da kalar idanuwanta, ɗaya blue eyes, sannan kuma ɗayar green eyes. Hakan ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Ta rungume sa ƙirjinta, ganin yadda suke ta faman kuka, sai ta fara waige-waige. Ganin babu kowa a cikin ɗakin ya sa ta ajiye jariran, sannan ta miƙe tsaye a hankali. Tafiya ta fara yi a daddafe har ta isa gaban ƙofar ɗakin. Leƙawa ta yi waje ta jikin ƙofar, nan ta ga jami'ai a tsaitsaye tare da warders gaba ɗaya sun zagaye wajen. Wasu irin zafafan hawaye ne suka fara zarya a kan kuncinta. Ta koma ta zauna, tare da ci gaba da rusa kuka cikin shashshekar kuka ta ce, "Menene na aikata da na cancanci irin wannan sakayyar? Shin wane zunubi na aikata haka? Me yasa hakan zai kasance da ni? Mutanen da na taimakawa da hannuna na ciyar da su, sannan na ba su abubuwa na more rayuwa. Ina tunanin ko da na shiga wata matsala nan gaba za su tsaya min saboda abubuwan alkhairin da na dinga aikata musu. Sai kuma gashi yau da kansu suka juya min baya saboda abin duniya, suka butulce min yayin da idanuwansu ya rufe suka kasa gane gaskiya. Wannan wace iriyar zamani ce Wanda babu yarda kwata-kwata a cikinta, sai ma cin amana da yaudara. Ban yi tunanin za su iya cin amana ta har haka ba, amma babu komai. Allah shi ne abin dogaro, sannan shi ne mai warware kowace matsala. Ina da yaƙinin cewa nan gaba sai gaskiya ta yi halinta. Ta faɗa tare da maido kallonta jikinta, ta ga gaba ɗaya ta ɓata gadon da jini. "Yawwa, Nurse Nadia, ina son ki ɗauki ruwan zafi ki kai room 8. Akwai patient ɗinmu a ciki, sannan kuma ki wa yaran wanka. Ga tea nan mai zafi a cikin flask wanda aka kawo mata, ki kai mata ta sha, kin ji? Sannan kuma ki bata maganin kashe raɗaɗi ta sha," cewar doctor. "Shikenan, insha Allah zan yi kamar yadda kika faɗa." Ta faɗa tare da kwashe kayan ta zuba su a trolley. Sannan ta ɗauki towel mai kyau tare da tissue da allura, sai maternity pad da kuma bedsheet. Tana gama haɗawa waje ɗaya ta nufi ɗakin da su. Sai ta je har gaban room ɗin za ta shiga, nan take ɗaya daga cikin jami'ai mata ta dakatar da ita. Sai da ta yi amfani da portable scanner ta yi scanning jikin nurse ɗin don gudun kada ta kasance tana tare da abin cutarwa. Ganin dai babu komai ya sa ta bata hanya. Nan Nurse Nadia ta shiga cikin room ɗin, ta ajiye trolley ɗin a gefe, sannan ta shiga ban ɗaki tare da haɗa ruwan zafi a cikin bahon wanka. Fitowa ta yi tare nufar wajen Miss Laila wadda ke zaune a kan gado. Kallon Miss Laila Nurse Nadia ta yi ta ce, "Na gama haɗa ruwan, ki zo ki ɗan gasa jikinki, sannan ki saka maternity pad don na ga kina bleeding sosai. Kuma zan baki magani wanda bleeding ɗin zai tsagaita, amma fa sai kin fara cin abinci." Ta faɗa tare da cire zanin gadon da ke wajen wanda ya caɓa-caɓa da jini. Sannan ta ɗauki zanin gadon da ke cikin trolley ta shimfiɗa a kai. Mai da kallonta ta yi kan jariran, sannan ta canja musu position na kwanciya. Shiru Miss Laila ta yi wa nurse ɗin tare da sakin murmushi wanda ya fi kuka ciwo. Mai da kallonta Nurse Nadiya ta yi kan Miss Laila, sannan ta ce, "Madam, ki yi haƙuri, ki daure ki tashi ki yi wanka. Ana hakan ne saboda lafiyarki, sannan kuma gashi kina ta yin bleeding ya ki tsayawa. Ya kamata ki tashi na taimaka miki ki shiga ban ɗaki ki gasa jikinki. Ga jariranki suna ta kuka, da alama yunwa suke ji, kuma kin ƙi ki shayar da su. Ga ruwan nono yana ta zuba a jikinki." Nurse Nadiya ta faɗa tana mai zubawa Miss Laila idanuwanta. Shiru Miss Laila ta yi mata a karo na biyu. Ajiyar zuciya ta sauke cikin dasasshiyar murya ta ce, "Shin za ki iya yi min wani taimako?" Cikin rashin fahimta Nurse Nadiya ta ce, "Taimako kuma? Wace iriyar taimako kike so na yi miki?" Miss Laila ta ce, "Ina so ki taimaka min na fita daga cikin wannan asibitin." Zaro idanuwa waje Nurse Nadiya ta yi, sannan ta ce, "Na taimaka miki ki fita kuma? Ke ɗin fa babban mai laifi ce, ta yaya zan taimaka miki ki gudu bayan kuma kina gama samun lafiya za a mayar da ke cikin prison? Gaskiya ba zan taɓa iya taimakawa makashiya ba." Saurin share ƙwallon da ke shirin zubo mata Miss Laila ta yi tare da miƙewa tsaye daga kan gadon, ta durƙusa akan gwiwoyinta, ta haɗe hannayenta guri ɗaya, tana mai fuskantar Nadiya ta ce, "Na roƙe ki da girman fiyayyen halitta, annabin rahama, sallallahu alaihi wasallam, ki taimaka min na fita daga wajen nan domin na tseratar da rayukan yarana, sannan na ceci tawa rayuwar. Ba na so na mutu ba tare da gaskiya ta yi halinta ba. Ina so ko da nan gaba yarana su kasance su ne waɗanda za su bayyana gaskiya, sannan jama'a su yi alfahari da su, su kasance ababen faɗa na alkhairi a wajen jama'a. Ki taimaka min don girman Allah." Ta ƙarashe maganar tana fashewa da wani matsanancin kuka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,